طلائع الشباب هلموا هلموا.
Fahimtar cewa ashe tarbiyya tana da mene? Tana da muhimmanci. Tana ga daga cikin ginshiƙin abin da ya kamata a ce ka fara dubawa a lokacin da za ka yi mene? A lokacin da za ka yi aure. Kenan shi yasa abin da yasa na kawo muku wannan don mu gane fa'idan sa wannan topic ɗin a cikin wannan silsilar dauras ɗin. Abu na biyu, mu gane me fa'idan zaman mu a cikin wannan darasin. Shin akwai wata fa'ida da za mu samu? To kun ga da kanmu yanzu mun gano cewa ashe duk wannan abin da ake ta mana tun daga sati, tun daga farkon sati ko, to dukkansu gaba ɗaya ga inda za a zo nan. Haka ne? Saboda haka idan duk ka san ka zaɓi mata, ka san kayan da za ka yi aure, ka san yadda za ka zauna da ita, ka san haƙoƙi, amma gaba ɗaya ba ka san yadda za ka yi tarbiyya abin da nata'ij, abin da auren zai haifar ba, kenan ka zama sifir. Haka ne? Saboda gaba ɗaya yanzu idan muka ɗauki hadafin aure guda biyu ne. Da zarar in kana tunanin aure, ga masu tunanin aure za ga ɗayan biyu, yana tunanin ya samu jin daɗin rayuwa. Haka ne? Jayyid. To da zarar an yi aure, duk ta abin da miji zai ta yi da ita ma duka abin da za su yi ta kaiwa, ana komowa, a zauna nan, a gutsura nan, a tsoma nan, a gutsura nan, a tsoma nan, to an yi auren. Sai me kuma za ku ga yanzu tunani na biyu me zai, ina zai koma? Ina zai koma? Haihuwa. Har sai ku ji ana sa ido, wallahi wata 9 har yanzu shiru, ba labari. An gane? Da an wuce wannan lokaci ana nan ana lissafi, wata ma ko sanda ake auren ko kalma ɗaya bata sa ba, amma tana nan ta sa ido ta ji yaya. Ba haka ba ne? To shin ashe wannan abubuwan guda biyu, na farko da na biyu, dukkansu suna da muhimmanci. Kenan ashe tarbiyya tana daga cikin abin da ya kamata a ce an fara sa ta abin farko kafin a yi aure. An gane? To da wannan sai mu gane kenan wannan darasin da muka shigo yana da muhimmancin gaske, wanda za mu tsaya mu faɗaɗa ainihin ƙwaƙwalwar mu, faɗaɗa tunanin mu, wai da hankali, mu kuma iya ba da gudunmawa a cikinsa. Ina fatan mun fahimci.